Don mu tattauna da su. Kana kuma mukan waiwayi adon tafiya don mu ɗauko mawaƙan da suka gabace mu, mawaƙan za wato mawaƙan dauri kenan, mawaƙan da suke yin waƙar baka. A wannan lokaci mukan gayyato mawaƙan zamani, a hannu guda mukan gayyato masu sharhi da fashin baƙi akan waƙoƙin domin mu san waƙar a ilimce. A wannan rana za mu tattauna tare da guda cikin mawaƙa wanda suka yi shuhura a shekarun baya, kuma a yanzu ma ludayinta na kan ɗau. Wanda a daidai wannan lokaci ina tare da Maryam Abdulkarim Baba. Maryam, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai.
Ga alamun masu kallon ba su ji muryarki ba.
To barkanmu dai, sannunmu da wannan lokaci.
To fatan an shigo wannan shiri na Adon Tafiya lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Maryam Abdulkarim Baba da aka fi sani da Maryam A. Baba. A takaici, wace ce Maryam A. Baba?
To ni dai sunana Maryam Abdulkarim Baba kamar yadda ka faɗa, kuma an haife ni a garin Kano. Na girma a garin Kano. Na yi makaranta na a garin Kano, na firamare da na gaba da firamare da na gaba da sakandare.
Gaba da gaba da firamare.
Gaba da gaba da duka dai, da islamiyya na makaranta allo da waye duka na yi a garin Kano, wanda a yanzu ina nan ina sana'ar saƙa da ɗinki.
A yanzu?
A wannan lokaci.
Har yanzu ana harkar waƙa?
Eh, ina yi. Ai sana'a ta ce ita ma.
Ya aka yi aka tsinci kai a wannan harka?
Eh to, yadda aka tsinci kai a harkar waƙa shine akwai lokacin da muke ƙasidu irin na islamiyya da maulidi haka tun muna 'yan yara. To a nan ne dai na tsinci kaina a harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙasidu da za mu yi ranar da aka ce yau ce ranar zagayowar fiyayyen halitta.
Haihuwar fiyayyen halitta. A wannan lokacin aka yi.
A lokacin muke wannan waƙoƙin islamiyya, to su ne abin da ya sa na tashi da son waƙoƙin. Kuma akwai waƙoƙi da nake ji irin na Indiya haka, to ina yawan sauraron su. Don wani lokacin ma idan na ji waƙar Indiya haka sai in ce zan juya ta da Hausa. Saboda rigima kawai.
Kina jin harshen Indiya ne?
A'a, gaskiya dai ina dai ji, ba na fahimta.
Kawai To a tarihin kin bayyana mana kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. A wace shekara aka fara yin harkar waƙar?
Eh to, shekarar da na fara harkar waƙa kamar 1998. Tun a lokacin dai na wannan harkar industry.
Kika fara. Eh, waƙar waƙoƙin masana'antu.
Eh, amma waƙoƙi na tun ina yi ƙarama, na gaya maka tun wajen
Tun wani shekaru 40 haka da suka gabata.
Lallai kan 40. Gaba ɗaya ni ɗin nawa nake, ban fi 18 ba ai.
Eh, to shi kenan, daga 1988 kika fara yin waƙa zuwa yanzu.
A industry ba.
A industry. Akwai salon waƙoƙi kala-kala, akwai waƙoƙin wato waƙoƙin bajinta, waƙoƙin sarauta, waƙoƙin yabo, waƙoƙin siyasa da waƙoƙin talla. Daga cikin wannan salo-salo ko iri-iri na waƙa, wane fanni kika ɗauka?
Kowanne ina ciki.
Kowanne? Kina waƙar siyasa, kina waƙar sarauta, kina waƙar bajinta.
Ba wanda ba na yi.
To wane fanni za mu fara ɗauka?
Eh to, duk wanda ka ɗauka.
To shi kenan, tunda an yi haka. A cikin waƙoƙinki gabaki ɗaya, da wadda kika yi amshi da wanda kika yi da kanki, zaɓi guda ɗaya ki rera mana.
Eh to, akwai waƙar da zan ce da ita na yi suna. Dan ba ita ce amma waƙata ta farko ba. Amma dai da ita ake kiran suna na yanzu. Ita ce wadda ake cewa so mai son ka ko wane ne, guji mai ƙin ka ko wane ne, kar ka sake ya tunkuɗe ka, ka dai gane, shi kushe da hassada bai kashe wane, iko ne na Rabbana tangalili.
Wace waƙa ce?
Sangandale.
Sangandale.
Sangandale, sangandale, sangandale ɗan uwa sangandale, sangandale masoyi tangalili.
Wannan waƙa ta Sangandale, a wace shekara aka yi? Za ki iya tunawa?
Gaskiya dai kam wannan kuwa shi ne zan iya tuna, ai ina ga kamar a shekarar
Kamar shekarar ta Shekarar 2000.
2000 dai aka yi ta.
Ita waƙar Sangandale ta ƙunshi abubuwa da dama. Akwai waƙoƙi da za ki ga waƙoƙin soyayya ne, akan ɗan jefa wasu abubuwa da ba a rasa ba. Amma akwai kuma waƙoƙin da za ki ga na soyayya ne zalla. Ita waƙar Sangandale soyayya ce zalla ko kuma akwai wasu abubuwan da suke cikinta?
Kamar na faɗakarwa tsakanin mata da miji da wasu abubuwan da ba za a rasa ɗin ba dai da na faɗa tun da fari.
Eh to, ka san tsakanin masoya dole akwai irin suka, za a zo a ce me isa kake kula wance saboda ba ta da ɗabi'a, ba ta da waye, ba ta da tarbiyya, ko kuma a ce ke me isa ke kulawa ne, yana fa kula mata, yana kaza kaza kaza. To kaga a cikin kalaman shi Musbahu M Awon da muka waƙa tare da shi, kaga sai ice so mai son ki ko wane ne, guji mai ƙinki. Ai nan magana ya faɗa kaman lauje ne cikin naɗi za a ce yawwa.
Cikin naɗi kamar wani ɗan gugar zana.
Yawwa yayi. So mai son ki ko wane ne, guji mai ƙin ki ko wane ne, kar ki sake tunkuɗe ki ki dai gane. Shi kushe da hasada kuma bai kashe wani, iko ne na Rabbana tangali ne.
Tangali.
To ka gani akwai maganganu ai a ciki.
A cikin waƙar.
Yawwa. Yana yi da kansa kuma yana yi da ita.
Da ita.
Ko ba haka ba? Duk wanda zai zo ya kawo suka a kanki ko kuma ya kai suka a kanshi a wurinki ko kuma ya kai suka ki a wajen shi, to in ba kula kai da wa'annan masu zuwa su kawo sukan ba, to kuna tare da matsala, ba za ku taɓa zama lafiya ba tsakaninku.
Akwai batun da ke cewa fata na da ni da ke mai aure na ka ce na yi waƙa a cikin
Haka ne.
shiri ne na waƙa. Akwai batun ƙirƙirar waƙa a matsayin ki na mawaƙiya, wani zai ga Allah ya mai baiwa yana amfani da ita, wani kuma Allah ya mai baiwa amma ba ma ya wayar baiwar. Irin a zo taro ko ana wani shiri na musamman kawai ki tashi ki rera waƙa ki ƙirƙire ta a lokacin. Kina daga cikin waɗanda suke da wannan baiwar?
Gaskiya dai ban fiye yi ba. Gaskiya ban fiye yi ba saboda wani lokacin in ka tashi ka san waƙoƙin ba za ka ji su da ƙafiyarsu a shirye suke kuma saboda an zauna an tsara su yadda ya kamata.
Su ne rubutattun waƙa.
Su ne rubutattun waƙa. Amma wanda za ka tashi kai a wannan lokacin sai dai ka yi waƙar zube kuma ba ƙafiya, sai dai kawai ka kamo wancan, ka kamo, ka cafko wancan, kawai ka haɗa ka ce bari ka tada ɗan wani abu dai da za a ɗan yi nishaɗanta a gurin.
To yanzu ma tunda kin zo maganar nishaɗi a wannan lokacin, ma ajiye batun ƙirƙirar waƙa. Masu kallon mu na tabbata za su so su samu waƙar ki guda ɗaya da za su kalla a yanzu. Tsakanin waƙar Mace ta Gari, waƙar Rabo, Sangandale, Masar Bauchi da waƙar Jani. Zaɓo wa masu kallon mu guda ɗaya ki rera musu sannan mu je a sa musu.
To akwai a inda nake cewa A waƙar Masar Bauchi.
A wace waƙa? Masar Bauchi?
Eh, inda nake cewa a ƙure mini lamba sai ɗan da yake so na kan aure, ko wuya ko daɗi in har yayi min laifi zan jure, to wannan yaro na yadda da shi zan ɓare ɓaure, in gayya ta kiyashi a cikin ɓauren nan ni zan share, sirrif sirrif ba gani ba, sirrif sirrif.
To mu leƙa jihar Bauchin domin mu kalli Masar Bauchi tare da, to yau za mu ce tare da Maryam Sangandale kenan.
A sai dai ka ce tare da Ummi Zeezee da wanda suka dai rera a fim ɗin.
Masu kallon mu, mu je mu kalli wannan waƙar, idan mun dawo sai mu ɗora a cikin shirin. A dan tafiya Maryam Sangandale ko in ce Maryam E Baba. Akwai batu na a masana'antar nan ta waƙa. Kun daɗe a cikinta kuna yin abubuwa na harkar waƙa, ana samun abin shiga da kuma abin da za a fitar. Na tabbata ba a rasa ƙalubale da ake fuskanta a wannan masana'anta ba wanda kin san da shi. Misali kamar irin ƙalubalen da mawaƙa suke fuskanta na akwai 'yan uwan mawaƙan arewacin Najeriya da suke kudancin Najeriya. Za ki fuskanta kamar su waɗannan mawaƙa daga sun yi waƙa guda ɗaya sai ka ji mawaƙi ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri da ya rufa wa wani. Ku ana kallon kuna ta yin waƙa yau da gobe da jibi da gata, amma har yanzu kamar ana ta dawurwura ne a guri guda. Shin a ganin ki na tsohuwa ko kuma daɗaɗɗiyar wadda take a wannan masana'anta ta waƙa, menene yake kawo wannan ƙalubale?
Eh to ni dai a tawa fahimtar, ka san kowa da yadda fahimtarsa za ta zo akan wannan.
Fahimta fuska.
Yauwa shi ne. Su suna da haɗin kai ba kamar mu ba gaskiya.
Su suwa?
Su 'yan kudancin Yauwa, mawaƙan da suke kudancin Najeriya.
Mawaƙan da suke kudanci.
Saboda su yanzu ka ga a misali mutum ɗaya zai iya ɗaukar ɗawainiyar wani mawaƙi wanda wataƙila matashi ne ya zo da waƙarsa, suna da kamar wata ƙungiya da suke da haɗin kai a cikin ƙungiyar.
Babu ƙungiyar ne a masana'antar waƙa ta Kannywood?
To ai mu har yanzu mun gagara yi. Har yanzu an kasa wanda A yanzu mu ma yunƙurin da muke mu mata, akwai wata ƙungiya da muka ƙirƙira wadda har muka yi mata rajista, Muryar Mawaƙa Matan Arewa a Progressive Association. To yanzu mu mun yi ƙoƙari mu mata mun ce mu yi haƙuri mu haɗa kanmu mu mai wannan ƙungiyar saboda mu cimma wata manufa da muke so mu ga bayan mu ma idan sun taso za su ci gajiyar wannan abin.
Kun kai gaci.
To mu gaskiya abin da yake ba mu matsala wannan rashin haɗin kan shine yasa har yanzu ba a cimma wani gaci wanda za a ce muna da wasu yara wanda muke riƙe da su wanda suke tasowa mu ba su hoɓɓasa, mu ba su kuma goyon baya wanda za su taso su ma idan a misali a ce sun yi wani abu guda ɗaya wanda zai riƙe su ya riƙe iyalinsu da danginsu da wani abu makamancin wannan.
Ƙwarin gwiwa.
Mu gaskiya ba kamar su wa'in kudu 'yan kudu ba.
A taƙaice, kina ganin kamar rashin haɗin kai ne ya bambanta ku a ci gaba tsakanin mawaƙan da ke kudancin Najeriya da arewaci?
Rashin haɗin kai ne. Saboda da akwai haɗin kan, yanzu a misali abin da ya sa ka ji na ce maka rashin haɗin kai, yanzu mutum ya zo ya kawo min aiki, ya zo ya ce min yi min aiki kaza, zan ba da kaza. To inda muna da haɗin kai dole muna da rate guda ɗaya wanda za a ce wannan farashin
Wani farashi guda ɗaya, eh.
Wanda duk wanda aka zo wajen shi idan wannan bai yi ba za a je a ce to ai tunda wannan ya ƙi wannan zai yi akan wannan farashin. To idan da muna da haɗin kai duka farashin mu ɗaya ne. Idan ka zo ka ce wannan zai maka aiki wannan bai yi maka ba saboda wannan farashin, ka ji ya ce ai shi ma a wannan farashin zai yi, to dole ka haƙura.
To a ce kuma A haɗa da Maryam A.
Ka zo ka ba da.
Baba a waƙa da kuma ni da na taso yanzu ina yi, farashin ai dole ya bambanta.
To ta ya zai yi bambanta?
Saboda kin fi ni daɗewa misali. kenan.
Ai ba maganar daɗewa ba ce, baiwa ce ba. Baiwa ce kuma kowa da irin nashi. Yanzu ni sai in fi ka daɗewa, kai kuma sai ka taso sai ka yi abin da ni zai fi nawa. Ko ba haka ba?
Kina ganin idan aka haɗa kan za a samu Da kika yi magana haɗin kai sai kika tuna min wata ƙungiya da kika zama kallabi tsakanin rawuna a ƙungiyar.
Aka haɗa kan za a ci.
Ɗan shekaru 10 zuwa 15 da suka wuce, ƙungiyar Sa'adu Zungur. Ƙungiya ce ta mawaƙa da ta haɗa su Aminuddin Ladan Abubakar, su Adam M Kirfi, su Maryam A. Baba.
Su Salisu Fati, Su DZ, su Mudassir Kasim, su Misbahu M.
Da dai sauransu.
Ahmad.
An taka muhimmiyar rawa sosai a masana'antar waƙa ta Kannywood a wannan ƙungiyar ta Sa'adu Zungur. Daga cikin waƙoƙin da ƙungiyar ta yi ma har da su waƙar nan da na faɗa ta Mace ta Gari. Sai na ga kamar kin ɗan sauka da kin ƙi mana rera mana waƙar. Amma kafin mu je batun Sa'adu Zungur, ya kamata ki rera mana Mace ta Gari.
To, ai
Ko baiti ɗaya ne.
Mace ta gari ita ce sila na zaman lafiya, mace ta gari hanya ta tarbiyyar al'umma, mace ta gari hanya ta Wallahi na daɗe ban abu na ɗin waƙa ba.
An daɗe. An daɗe da yin wannan waƙar.
Gaskiya, Sun riga sun
Mu fara kallon tunda mun ɗauko wannan batu na ƙungiyar Sa'adu Zungur, kuma na tabbatar batu ne na haɗin kai ya kawo maganar wannan ƙungiya. Ƙungiya ce wadda ta taka muhimmiyar rawa. Ke shaida ce tunda kina cikin ƙungiyar, ni ɗan gefe ne tunda kallo kawai nake da ji da sauraro. A ganin ki menene ya assasa dalilin fara yin wannan ƙungiya ta Sa'adu Zungur?
Eh to, dalilin da ya assasa wannan ƙungiyar, wani zama aka taɓa yi na mawaƙan gaba ɗaya na a zo a haɗa kai a yi rijista a tashi a tuta ɗaya gaba ɗaya. To zaman sai ya zo ya gagara, daga ƙarshe aka tashi da rigima da su faɗa da su waye da waye su Yawwa, to sai wannan zaman bai yi ba.
Aka tashi dutse hannun riga.
Da aka watse sai aka ce to tunda su wasu ba su fahimta ba, ba masu fahimta ba ne a cikin zaman, wayanda suke da fahimta suka zama su kuma manya ne a cikin abin, to su su zo ya su ya su idan suka haɗa wannan ƙungiya suka zauna, su yaran suka ga tafiyar, wataƙila za su iya dawowa su zo su ce to su ma yanzu sun yarda a zo a yi zaman, a yi musu rajista, a gudu tare a tsira tare. To shine dalilin da yasa aka yi wannan warewar, aka kafa wannan Sa'adu Zungur.
Sa'adu Zungur.
Kaji dalili.
Ke ce mace kallabi tsakanin rawuna a cikin wannan ƙungiya. Dukkan waƙoƙin da aka yi mafiya yawa daga ciki da muryarki. Bayan Mace ta Gari, zaɓi waƙa guda ɗaya sai mu kalle ta, in ya so sai mu je mu nemo wa masu kallon mu ita sai a sanya musu.
Eh to, gaskiya ban sani ba ala ko ya bidiyon amfanin ilimi da ya yi wanda yake cewa amfanin ilimi aiki da shi gaskiya ce faɗake, yau Sa'adu Zungur ke kira da a zauna lafiya.
Mu zauna lafiya da ni da kuma masu kallo, mu zauna lafiya. Bari mu je mu ɗan sha ruwa a cikin shirin. Idan muka dawo za mu ɗaura a cikin shirin. Muna tattaunawa tare da Maryam Sangandale, guda cikin mawaƙa da suka yi shuhura a wannan ƙasa ta Hausa. Mu je mu sha ruwan, alabashi idan mun dawo sai mu ɗaura a cikin shirin. Tuma da barkanmu da dawowa cikin shirin Adon Tafiya, shiri ne da ke tattaunawa tare da mawaƙa. A wannan lokaci mun karɓi bakurcin Maryam Abdulkarim Baba, Maryam A Baba kenan, ko kuma Maryam Sangandale, guda cikin mawaƙa da suka yi shuhura wanda suka taka muhimmiyar rawa a masana'antar waƙa a ƙasar Hausa. Muna tattauna da ita ne akan karan kanta, sannan kuma mun tsallako batun ƙungiyar da ta riga ta ma iya cewa ta rushe a yanzu, ƙungiyar Sa'adu Zungur. Maryam Sangandale, akwai batun da muka ɗauko na amfanin ilimi, aiki da shi, gaskiya ce faɗake. Yau Sa'adu Zungur ke kira da amo mai karsashi. Mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. Menene yasa aka yi ita wannan waƙar da sauran waƙoƙin da aka yi?
Eh to, dalilin da yasa aka yi waƙar shine akwai wani zama da aka yi, sai aka ce a ɗauki topic da za a yi amfani da shi wanda za a nusar da al'umma ko a nishaɗantar da su kuma a faɗakar da su a waƙancen na abin da yake sa zaman lafiya a ƙasa. To akwai ɗaiɗaikunmu nake ga gaba ɗaya mu dai mu bakwai ne. To sai Ala ya ɗauki waƙar ilimi, ya ce ilimi shine yake sa zaman lafiya. Sai Salisun Fati sai ya ce ai soyayya ita ce take sa zaman lafiya. Sai Adam M Kirfi ya ce tarbiyya ita ce take sa zaman lafiya. Sai Mudassir Kasim ya ce shugaba na gari shine yake sa zaman lafiya. Ni sai na ce ai mace ta gari ita ce take kawo zaman lafiya. Sai wanda ya ɗauki Musbahu, na manta wanda ya ɗauka kamar kasuwan sana'a.
Sana'a.
Ya ɗauki sana'a, ya ce Eh, ita ce take sa zaman lafiya.
Tunda ɗan Kano ne.
Shi Gali DZ, na manta akan me shi kuma ya
Yanzu ku bakwai ne, mu fara Tun da kina nan, mu fara mace ta gari.
bakwai.
Ta yaya za a ce mace ta gari ita ce take kawo zaman lafiya a ƙasa?
Eh to, mace ta gari, ni a nawa na yadda ita ce take kawo zaman lafiya, saboda ita ce za ta ɗauki ciki wata 9, ta zo ta haihu, ta shayar da ɗan, ta rene shi, ta ba shi tarbiyya. Idan har Allah ya sa tana ta masa addu'a ya tashi a ɗa na gari, Ubangiji ya taimake ta akan tarbiyyarsa, ya tashi da tarbiyya mai kyau a tattare da ita. Ko in ce ita tashi da tarbiyya mai kyau in mace ce a tattare da mahaifiyarta. To za ka ga ta samu ɗa na gari, wato miji na gari, kamar yadda ita ma ta tashi ta gari, shi ma zai iya kasancewa a gidan iyayen shi ya tashi da wannan tarbiyyar da ita ma ta samu a nasu gidan.
Idan na fahimci
Idan suka zo suka yi aure, suka hayayyafa, ai za su haifi al'ummomi da yawa, wanda kuma sallar su da wancan tarbiyyar da aka ba su, su ma tarbiyyar za su dora.
al'umma
A haka a haka sai ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma duk abin da ake so, saboda kawai an samu tarbiyya a wajen mace ta gari.
Natija a cikin al'umma. Kafa magana ke ta tabbatar da cewa matan wasu daga cikin jagorori su ne suke tilasta musu je su yi wasu abubuwan da za a kira cin hanci da rashawa ko kuma wasu abu. Haka ne?
To zai iya kasancewa, kowa ka san da wannan ɗin shi.
Da tunaninsa.
Kowa da Tunanin na bai je nan ba.
Tunanin ki bai je nan ba.
Amma dai ya danganta da wace ce ta rene ka tun farko, sannan kuma wa ka aura kake zaune da tare.
Idan zan iya tunawa, kin cewa idan ka ga mutum na tafiya yana sambatu, to matarsa ba zama lafiya.
Babu zaman lafiya.
To kamar ya kamata mu dan je mu kalli wannan waƙar idan za mu same ta.
Mace ta gari? Eh, gaskiya, amma akwai a fim da suka saka, akwai Hali Dubu da suka siya waƙa a gurina, suka saka a fim ɗinsu. To ni ma kaina na yi waƙa, amma kuma tana nan dai a YouTube.
To bari mu je mu nemo wannan waƙar ta mace ta gari domin mu sanya muku a cikin wannan shiri na Adon Tafiya. Alabashi idan mun yi waiwaye a cikin shirin za mu dawo cikin shirin. Mu je mu kalli wannan waƙa tare da ni da ku da Maryam A. Baba. Adon Tafiya, mun kalli waƙar mace ta gari ita ce sila ta zaman lafiya tare da Maryam Sangandale. Bari mu je kai tsaye, akwai tarin waƙoƙi da kika yi Wanda za mu ga yawancin waƙoƙin ki kina yi ne tare da Aminu Ladan Abubakar, wato Alan Waƙa. Wata alaƙa ce?
Wasan Kano ɗan baiwa, ɗan Abdalla lafiya takawa.
Ya abin da zan samu kenan.
Amshi ne. Shi ya mai tukan shi.
To shi ya mai tukansa. To, fatan Allah ya jiƙa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Abdullahi Bayero, Allah ya haskaka kabari. Bayan ita wannan waƙar Bakan Dabo, San Kano, akwai wata waƙa?
Akwai waƙar da muka yi na Wanzami Baya Son Jarfa, wanda bayan Wanzami dai akwai wata waƙa da ya yi a kan
Idan zan iya tuna, wace waƙa ce Wanzami Baya Son Jarfa? Ko ita ce wadda kuke magana an fi gane wanzami ɗin nan? An fa gane wanzami bai biɗa.
Wanzami bai biɗar a mai jarfa. Rama alkhairi ga mai sharri ba illa ce ba, Alan Waƙa.
Idan muka tattara gabaki ɗaya waƙoƙinki na masana'antar waƙa, wace waƙa ce a lokacin da zaki rera ta tafi baki wahala?
Gaskiya dai.
Babu. Kowace waƙa wucewa ake yi.
Gaskiya dai ban ji waƙa dai da ta bani wahala ba.
A wancan lokacin. Daga ƙarshe, idan aka ce ki ba wa mawaƙa da suke yin waƙa a masana'antar waƙa ta ƙasar Hausa, wace shawara za ki ba su?
Ito, shawarar da zan bayar shine mu tsarkake harshenmu, mu tsarkake kalamanmu idan muka tashi yin waƙa, kuma mu yi waƙa wacce za a daɗe ba a manta da mu ba. Sannan kuma mu girmama wanda suke na gaba da mu, mu yi biyayya gare su.
Mun samu rabo kika shigo cikin wannan shiri daga cikin mawaƙa, wani rabo ne aka bawa maka shigo. Akwai waƙa ki ta Rabo. Me yasa aka yi waƙan nan?
Eh to, dalilin da yasa aka yi waƙar shine akwai wasu da za ka ga jagorori ne a cikin gidajensu, amma kuma ba su wa danginsu adalci. Yanzu kamar a misali a ce kamar baba ne da ƙanin shi, to sai shi ya faɗi ya mutu ƙanin, ai, wan ya bar ƴaƴa. To maimakon shi ƙanin ya jiɓanci lamuransu, sai ka ga wataƙila gadonsu ya tauye, wani haƙƙinsu na da zai kula da su wajen makarantarsu, abincin da za su ci, lafiyarsu da waye, sai ga duk bai koma ta kai ba. To abin da ya jawo hankali kenan gaskiya da ya sa aka yi wannan waƙar ta Rabo Rabo.
Ya labarin da ake cewa gugar zana kika yi a waƙar, kin taɓa wani tsohon shugaban hukumar tace fina-finai ne na jihar Kano?
Aka yi ta cewa, aka ce na yi masa waƙa ne, wasu ma suka ce ai an gididdiba ni a cikin mota. An yanyanka ni saboda wannan waƙar da na yi. Wasu suka ce an kashe ni, wasu suka ce an kulle ni ma a prison, wasu dai kowa dai da abin da yake faɗa, amma gaskiya abin da ake ta faɗa ɗin ba haka ba ne. Kawai dai a lokacin an yi waƙa ne daidai da wannan zamanin da ta yi ta guguwar cewar ai a kan shi take ta faɗawa waƙa, wanda kuma ba haka ba ne. Akwai wani ma da ya taɓa kira na, ya ce shi waƙa kamar da shi nake. Wani soja ne. Ya ce wannan waƙan Maryam ke kam kamar da ni kike wallahi, saboda rayuwar gidanmu kaza kaza waye waye waye. Wani kuma saurayi na taɓa cewa wai ai shi ne wa waƙar, shi ne wa gugar zana da waye. Wani kuma gashi nan dai kowa sai ce kawai kan mai uwa da wabi ce, ta faɗa kan kowa.
Kawai ta zama tsumagiyar kan hanya.
Yawwa, fyaɗe.
Za ki rera mana a ƙarshe ko kuma
Eh to,
ko baiti biyu ne zuwa uku? Har yanzu baki rera mana baiti guda biyu ba.
Zan daina wani maka baiti ɗaya yanzu.
To, na gode. Ka zo birni a koro kamar arziki ne.
Lallai kam. Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah sa mu dace da rabo, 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 rabo mara zambo ba fa rabo, rabon wahala ba ki shiru Maryam e Baba.
Allah ya raba mu da rabon wahala.
Amin ya rabbi.
Kalli masoyanki, ki kai musu saƙo guda ɗaya a cikin daƙiƙa 2 zuwa 3.
To, ni dai addu'ar ku nake fata kullum masoya. Ku ci gaba da mana addu'a ta fatan alkhairi.
Iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na Adon Tafiya, wanda muka tattauna tare da Maryam Sangandale, Maryam Abdulkarim Baba, Maryam E Baba. Rabi Sana san sunana da kasance da ku a madadin waɗanda suka tallafa wajen kammala shirin.
Mu kasance da ku a wani makon domin jin mu da wani sabon shirin daga nan Majigin TCTV.